Dubban fursunoni sun yi amfani da tarzomar da ta biyo bayan zaɓen ƙasar Mozambique wajen arcewa daga gidan yarin Maputo. 'Yan bindiga sun kashe jami'an tsaron Siriya da dama don hana kama wani babban jami'in tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Kamfanin jiragen saman Air Japan ya fuskanci kutse ta yanar gizo da ya tilasta masa dakatar da zirga-zirgar wasu jiragen sa. Aƙalla fursunoni 500,000 sun tsere daga babban gidan yari da ke Maputo, babban birnin Mozambique, a daidai lokacin da aka shiga rana ta uku na tashe-tashen hankula da suka barke bayan tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo a zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai a yayin taron manema labarai da gudanar a ranar Laraba da Maraice, Speto Janar na 'yan sandan Mozambique Bernardino Rafael ya ce an kashe 33 daga cikin fursunonin da suka arce, yayin da 15 suka jikata a rikicin da ya gudana da ma'aikatan gidan yari. Amma dai ya ce an yi nasarar kama fursunoni 150 daga cikin waɗanda suka tsere. A jiya Laraba ne dai wasu gungun masu zanga-zangar ƙalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa suka tunkari babban gidan yarin Maputo, lamarin da ya haifar da rudani da hayaniya da suka kai fursunoni ga fasa wata katanga domin tserewa. Speto Janar na 'yan sanda ya kuma nuna fargabar ƙaruwar manyan laifuka, lamarin da ka iya ta'azzara rashin tsaro a cikin 'yan kwanaki masu zuwa a Mozambique, musamman ma dai a lardin wato Cabo Delgado da ke arewacin ƙasar da ke fama da ayyukan ta'addanci. Jami'an tsaron Siriya 14 sun mutu yayin da 10 suka jikata a harin kwantan bauna da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai musu a ƙoƙarin su na hana kama babban jami'in tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad a lardin Tartus da ke yammacin ƙasar. Sai dai waɗannan alƙaluma da ma'aikatar cikin gida ta fitar sun ci karo da na ƙungiyar OSDH da ke sa ido kan hakkin bil'adama a ƙasar Siriya, wacce ta bayar da rahoton mutuwar mutane 17 a arangamar, kuma ta ce ba wani ake neman kamawa ba illa dai tsohon daraktan kotun soja Muhammad Kanjo Hassan, wanda ake zargi da aikata laifuka a gidan yarin Saidana da ke kusa da birnin Damascus, tare da yanke hukunci ba bisa ka'ida ba akan dubban fursunoni. Mazauna yankin da suka shaidar da rikicin suka ce 'yan bindiga sun yi wato barin wuta ne akan jami'an tsaron Siriya a cikin motocin sintiri bayan da suka fada tarkon su. Wata kafar watsa labarai ta Falasɗinawa da ke da alaƙa da ƙungiyar IS ta ruwaito cewa an kashe 'yan jaridar ta biyar a yayin wani harin da Isra'ila ta kai a tsakiyar zirin Gaza. Sai dai sojojin na Isra'ila sun yi iƙirarin cewa sun kai wannan harin ne a rukunin mutane da ke ɗauke da makamai. A cikin wata sanarwa da ta fitar, tashar talabijin ta Al-Quds Today ta ce ta yi jimamin mutuwar ma'aikatanta a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Shaidun gani da ido suka ce makamai masu linzami da jiragen Isra'ila ya harba ne ya fada kan motar ta 'yan jarida a gabashin asibitin Al-Awad da ke sansanin Nuseirat. Ƙungiyar 'yan jarida ta Palestino ta sanar a makon da ya gabata cikin wata sanarwa cewa yawan 'yan jarida aka kashe a zirin Gaza ya zarta 190, kuma fiye da 'yan jarida 4,000 ne suka jikata tun bayan mummunan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kamfanin jiragen saman Japan Airlines ya bayyana cewa ya fuskanci harin yanar gizo, lamarin da ya haifar da tseko ko soke zirga-zirgar jiragen sama. Mai magana da yawun kamfanin jirgin da ke zama na biyu mafi girma a Japan ya shaidawa AFP cewa sun dakatar da sayar da tikiti na tsawon rana guda, kuma suna ƙoƙarin shawo kan matsalar na kutsen da kutsen ya haifar. A halin yanzu dai akalla jirage wato na zirga-zirga na cikin gida guda tara da kuma na ƙasa da ƙasa da dama ne suka riga suka fuskanci tsaiko, kamar yadda kafafen yatsa labarai na cikin gidan Japan suka rawaito. Sannan jirgin saman Japan Airlines ta yi hasarar darajar hannun jari na kashi 2.5 da safiyar wannan Alhamis a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Tokyo. Manyan kamfanonin ƙasar Japan da dama sun fuskanci hari ta yanar gizo a 'yan watannin baya-bayan nan, ciki ko har da tashar jiragen ruwa na Nagoya da ke tsakiyar ƙasar da babban kamfanin ƙera motoci na Toyota. 'Yan adawa na Koriya ta Kudu sun sanar da shigar da buƙatar tsige shugaban ƙasa mai riƙon ƙwarya Han Duck-soo bayan yaƙi naɗa alƙalan kotun tsarin mulkin ƙasar. Matakin da suka ce ya wajaba wajen kammala tsarin korar wanda ya gada Yoon Suk Yeol.
'Yar majalisa wato Park Sun John ta bayyana wa manema labarai a zauren majalisar da ke birnin Seoul cewa sun gabatar da ƙudurin ne gaban wato gabanin zaman majalisar, kuma za su kaɗa ƙuri'ar neman tsige Han Duck-soo a gobe Juma'a. A yankin Asiya ta Kudu ana bikin tunawa da cika shekaru 20 da aukuwar bala'in tsunami mafi muni a tarihi, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 220,000 washe garin Kirsimeti. A ranar 26 ga watan Disamban 2020 da 2004 ne girgizar ƙasa mai ƙarfi a yammacin gabar tekun tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia ta haifar da babbar igiyar ruwa da ta mamaye ƙasashen Indonesia da Sri Lanka da India da Thailand da wasu ƙasashe tara na tekun India waɗanda abin ya shafa zuwa ƙasar Somaliya. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai mu tsunduma cikin taskar rahotanni.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Sokoto tana ƙoƙarin bunƙasa noman rani a jihar, lamarin da ya sa ta raba wa manoma takin zamani. Yayin da a Doso da ke jamhuriyar Nijar kuwa saye da sayarwa ne ke haɓaka albarkacin gasar kokawar gargajiya da garin ke ɗaukar bakonci. Muna tafi da ƙarin bayani, amma za mu ɗauko tushen rahotanninmu ne daga nan Jamus. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya yi kira ga al'ummar ƙasarsa da su haɗa kansu kuma su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kuma guji nuna kyama ga juna. Shugaban ya kuma taɓo batun harin da aka kai a Magdeburg da kuma zaɓen da ke tafiya a ƙasar a watan Fabrairu. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar ta Jamus Frank Walter Steinmeier ya yi amfani da jawabin da ya saba yi a bisa al'ada a duk ranar Kirsimeti wajen yin kiran haɗin kai dangane da abubuwan da suka faru a ƙasar a baya-bayan nan. Steinmeier ya fara jawabin nasa ne tare da yin tsokaci kan mummunan harin da aka afka da mota a kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg a gabashin Jamus.
Frohe Weihnachten wünschen wir uns gegenseitig in diesen Tagen.
Ya ce muna yi wa kowa barka da Kirsimeti a wannan lokaci, sai dai bakar inuwa ta lallaɓe Kirsimetin na bana cikin zaman makoki da alhini da ban tsoro. Yanayi na firgici da damuwa a game da abin da ya faru a Magdeburg 'yan kwanaki kaɗan kafin Kirsimeti. Na lura da dukkan waɗannan daga jama'a da suka halarci taron addu'o'i ga mutanen da suka rasu a harin. Muna mika ta'aziyya ga iyalai da aminan mutanen da suka rasu a wannan mummunan al'amari.
Die der Täter auf so grausame Weise getötet hat.
Steinmeier ya ƙara da cewa wannan abin alhini ba mutanen da harin ya ratsa da su ne kaɗai suke jin zafinsa ba.
Vielen wird das Herz schwer sein an diesem Weihnachtsfest.
Ya ce mutane da dama na jin baƙin cikin wannan abu a wannan rana ta Kirsimeti. Mutane da dama za su ji babu daɗi, watakila ma har da fargaba. Dukkan wannan yanayi abu ne da za a iya fahimta. To amma bai kamata mu bari ya rinjaye mu ko kuma ya kassara mu ba. Fata na shine kada mu bari wannan abu ya sake faruwa. Mu haɗa kanmu, haɗin kai da aminci da ƙaunar juna su ne suka sa ƙasar mu ta zama yadda take.
Das ist es doch, was unser Land ausmacht.
Da ya juya ga tasiri akan al'umma kuwa, Steinmeier ya yi kira ga mutanen Jamus kada su rarraba.
Viel Unzufriedenheit über Politik, Wirtschaft.
Ya ce akwai rashin gamsuwa ƙwarai akan siyasa da kasuwanci da dogon turanci kan rashin adalci. Furicin da jama'a ke yi a ƙasar mu ya yi tsauri a wasu lokutan da nuna ƙiyayya a rayuwar mu ta yau da kullum. Shugaban ƙasar ta Jamus ya magana kan yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya da kuma mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine.
Es gibt viele Herausforderungen, denen wir uns stellen müssen.
Ya ce akwai ƙalubale masu yawa waɗanda dole mu fuskance su, ba za mu riƙa wurgi da su kamar su kyautan da ba ma so ba. Dole ne mu fayyace gaskiya komai ɗacinta kan abubuwan da ba su dace ba da kuma abubuwan da ba sa tafiya daidai a ƙasar mu. Sannan kuma dole ne mu yi magana kan abin da ya kamata a yi cikin gaggawa. Ya kuma tsokaci kan zaɓen da za a yi a Jamus a ranar 25 ga watan Fabrairun 2025. Ya ce yana da yaƙini akan demokuraɗiyya da dokoki da kuma kundin tsarin mulkin Jamus da ake amfani da shi tun 1949. Ya ce rushewar gwamnatin Jamus ba shine ƙarshen duniya ba.
Und auch wenn jetzt eine Regierung vorzeitig an ihr Ende gekommen
Ya ce ko da gwamnati za ta kawo ƙarshe bakatatan kafin cikar wa'adinta, wannan ba shine ƙarshen duniya ba, amma yanayi ne da za a koma a game kundin tsarin mulki ya ce akan haka. Zan yanke hukunci akan rushe majalisar dokoki da kuma sabon zaɓe cikin tsanaki bayan Kirsimeti.
Werde ich mit Sorgfalt nach den Weihnachtstagen treffen.
Shugaban ƙasar ta Jamus ya kuma mika sako ga matasan ƙasar inda ya ce ana buƙatar su matuƙa a wurare da dama. Yana mai cewa matasan Jamus na iya yanke hukunci kan tafarkin rayuwarsu.
Abdullahi Tanko Bala kenan ɗauke da wannan rahoto.
A daidai lokacin da tsirarun Kiristoci a zirin Gaza da kudancin Lebanon ke soke bukukuwan Kirsimeti sakamakon ci gaba da har-haren Isra'ila kan yankunansu, su kuwa Kiristocin Siriya murna suke ta gudanar da bukukuwan na Kirsimeti cikin majami'u da aka rufe lokacin mulkin Bashar al-Assad. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Za a iya cewa sallar ta Kirsimetin bana ta zo wa mabiya Yesu Almasihu na yankin Gabas ta Tsakiya a karkace a bana, yadda a shi kansa birnin Baitlaham da ke zama mahaifiyar Yesu Almasihu ya kasance fayau ba jama'a, lamarin da ya sanya malaman addini ta kaita sallar ta bana ga addu'o'in neman samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin baki ɗaya, kamar yadda Archbishop Tamam Abdulila na Ikkilisiyar Ikama ke faɗi.
احنا ألغيت كل أجواء العيد اللي موجودة.
Ce mun soke dukkanin al'adun bukukuwan Kirsimeti da muka saba yi a duk shekara sakamakon tashe-tashen hankula a yankinmu waɗanda suka hana mabiya ziyara. Don haka muka dukufa kan addu'o'i cikin majami'anmu kan Allah ya bamu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
عيد مولد السيد المسيح.
A zirin Gaza na Falasɗina ma, inda hare-haren Isra'ila da ta kwashe fiye da shekara guda tana yi ya kai ga ragargaza coci shida, an gudanar da addu'o'in Kirsimeti ne a sansanin wata coci da ake kiranta Mahadi, wacce ita kaɗai ta rage a yankin. Fasto Andariya Sala ɗaya ne daga cikin masu jagorantar 'yan agaji.
وقد اختلف هذا العام.
Bukukuwan Kirsimetin bana sun saba wa dukkanin shekarun da suka gabata, domin a bana babu cocin da ke da zarafin gudanar da bukukuwa saboda ci gaba da ruwan bama-baman da Isra'ila ke mana. Kudaden da muka tara don gudanar da bukukuwa na Kirsimeti mun mayar da su kuɗaɗen sayan likkafanai da magunguna, kana da taimaka ma waɗanda suka jikita.
احتراما لهذه الأرواح التي تزهق.
A ƙasar Siriya kuwa, dubu dubatan mutane ne suka yi dandazo a cocin Laziƙiya mai ɗimbin tarihi don nuna murnarsu ga sake buɗe cocin da aka yi bayan rufe ta tun kusan shekaru 11 da suka gabata. Babban fada na cocin, Archbishop Ilham Tatris, ya ce wannan rana ce ta tarihi da ya kamata a gode wa Allah Maɗaukakin Sarki kan wannan babban ni'imar da yawa al'ummar Siriya, yana mai fatan Allah ya dawamar da kwanciyar hankali da zaman lafiya game da haɗin kan tsakanin al'ummomin ƙasar ta Siriya. A hannu guda, wasu da ake zargin masu zafin kishin addinin Islama ne, wasu kuma ke zargin magoya bayan gwamnatin da ta faɗi ne, sun cinna wuta ga babbar bishiyar Kirsimeti da ke birnin Damascus, lamarin da ya sanya jami'an tsaro kame wasunsu don gurfanar da su gaban koliya. A hannu guda, jagoran gwamnatin ta Siriya Ahmad Shara ya tura saƙon taya murna ga Kiristocin ƙasar ta Siriya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai mu je Ghana da ke yammacin Afirka, inda masana da masu ruwa da tsaki suka bayyana cewa ƙasar za ta iya sayan tsaftataccen ruwan sha daga ƙasashen waje kan nan da shekara ta 2030 sakamakon mummunan ayyukan haƙan ma'adanai ta haramtacciyar hanya da ake kira galamse. Sai dai a 'yan kwanakin baya-bayan nan, barnar da galamsen ke haifarwa na ci gaba da ƙaruwa. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana daga birnin Accra.
Sinadarai kamar cadmium, arsenic, lead da sauran jerin wasu sinadarai masu haɗari ga duk abu mai rai su ne ake ganowa a duk sa'ilin da aka gwada ruwa daga magudanan ruwa muhimmu da wasu koginan ƙasar. Kogina da suka gurɓace dai a Ghana sun zarce 17, kuma ana ta tafiya da kiɗaya. A garin Axim na yankin yammacin Ghana da ake alfahari da kogin Ankobra, kogin ya koma launin ruwan turɓaya, kamar yadda Patrick Asia, wani ɗan majalisar anguwa a yankin, ke cewa.
We have lost three things.
Sakamakon galamse mun rasa abubuwa uku: alfanun yawon buɗe ido, ruwan sha, ayyuka da muhalli. Kuma dalilin na faɗi wannan shine domin muna jin raɗaɗinta a fannin tattalin arziki.
We are suffering.
A birnin Accra, inda matattarar ruwa ce madatsar ruwan Weija da ke baiwa kusan kaso 60 na birnin Accra ruwan sha, inda launin ruwa mai kamar kore-kore a asalinsa ya koma launin shayin cakula. Ga abin da mazauna yankin ke cewa.
This my usual place I come for devotion.
Ni dai nan na saba addu'o'in safe saboda yanayin sanyi a nan wajen, wata 3 kenan tun da na fara. Kuma abin da zan ce shine mutane a duniyar mu yau suna son kai ƙwarai da gaske. Kuma tun da har abin ya iso mana nan Accra, kenan tabbas galamse ya ratsa ta ko'ina.
The galamsey has gotten here.
A da nakan ɗebi ruwan nan na sha, amma yanzu ba zan iya ba, ko da an dafa ruwar babu abin da ke canjawa. Sai dai mu ci gaba da roƙo tare da fatan hukumomi za su kawo mana agaji akan wannan matsalar galamse. Gwamnati a Ghana ta kafa kwamiti da dama na haɗakar jami'an hukumomin tsaro domin yi wa tafkar hanci wanda al'umma ke daɗa cewa sun gaji da gafara sa babu ƙaho. Abubakar Saddiq ya kasance ɗaya daga cikin masu zanga-zanga a wasu makonni da suka shuɗe ba da jimawa ba, wanda ya yi sanadiyar garkame wasu masu zanga-zangan ma kwanaki da dama, kuma har yanzu labarin bai sauya ba. Ya ce koginan ƙasar duk sun lalace, har tsawon yaushe ne za mu saura a zaune waɗannan 'yan siyasan suna mana wannan? Ba za mu iya ba, kuma yadda ake cewa ruwa ita ce rayuwa, kuma koginanmu a gurɓace, ta yaya za mu yi karko? Muna dai fatar a daina galamsey domin mu yi karkon. A yayin da ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a cikin ƙananan adadi ke ci gaba da nesanta kanta da alhakin yanayin da gwamnati ke ƙara ɗora mata.
No small scale miner is issued.
Babu wani mai haƙar gwal da ake baiwa lasisin aiki a cikin kogi ko kuwa gandun daji keɓaɓɓe, don shi duk waɗannan da ake gani ba masu haƙar ma'adinai a cikin ƙananan adadi ba ne, ko da lasisi ko babu.
Miners or licensed small scale miners.
Ci gaba da gurɓata koginan ƙasar ta hanyar galamsai dai a bayyane ke ƙararra cewa take haƙoƙin bil'adama ne na haƙƙin tsaftatacciyar ruwa. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To yanzu kuma sai mu je gida Najeriya, inda gwamnatin jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar ta kafa hukuma da za ta kula da masu buƙata ta musamman da nufin kyautata rayuwarsu da samar musu da ilimi, har ma dai da ba su damar fafatawa a harkokin siyasa ba tare da samun matsala ba. To ko yaya waɗanda abin ya shafa suka tari wannan ci gaba? Ga dai wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya rattaba hannu kan ƙudurin doka da majalisar dokoki ta samar kan kare haƙƙin masu buƙata ta musamman bayan kwashe sama da shekaru 15 da mika buƙatar hakan. Wannan na nuna kenan an samar da hukuma ta dindindin wacce za ta ke kula da harkoki gami da haƙƙoƙi na al'ummomi masu buƙata ta musamman a jihar. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
To ita ainihin wannan hukuma da aka kafa ta musamman domin mutane masu buƙatu na musamman, mun yi ta ne domin mu cimma biyan buƙatu na mutane da suke da buƙata ta musamman, daga ilmantar da su zuwa koya musu sana'a domin su ma a gudu tare da su a tsira tare da su. Saboda haka fatan mu shine za su yi aiki kuma ka'in da nayin su su haɗa ta mu haɗa tare da gwamnati.
Tuni dai an naɗa Dr. Isiyaku Adamu, shehin malami a jami'ar jihar Gombe da ke zama mai larura ta gani, a matsayin babban sakataren hukumar. Na kuma tambaye shi abin da hukumar za ta mai da hankali a kai, sai ya ce.
To mu dai gaskiya babban abin da za mu mai da hankali a kai na farko shine ɓangaren ilimi. So wannan dokan ta samar da ilimi kyauta a dukkan matakai a makarantu mallakan jihar Gombe. Sai kuma empowering din mutane masu buƙata na musamman domin su dogara da kansu da kuma rage kyama da tsangwama da mutanen mu suke fama da shi.
Masu buƙata ta musamman da kungiyoyi da ke kare haƙƙoƙinsu sun ce an cire musu kitse a wuta, kuma za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun baiwa hukumar goyon baya da ya kamata domin ta samu nasara. Alhaji Umaru Ali Goro ɗaya daga cikin tsofin shugabannin ƙungiyar masu buƙata ta musamman ne, wanda kuma yake da ƙungiya da ke kare muradun masu buƙata ta musamman.
Akwai wanda ma suka ce me yasa ma za mana doka, muna da ma amfani yau kuma yau gashi an yi doka, an yi commission. Saboda haka wannan doka, mai girma gwamna duk ayyuka da ya jihar Gombe ba aiki da yi da fi kyau kamar commission na person with disability. Mutane ne suke zaune a cikin gida, wani ya samu spinal cord, wani makafo ne, wani kurma ne, wani gurgu ne, wani kuturu ne, wani albino ne, duka wannan doka zai zo taimaki.
Yayin da ake bayyana fargabar tsayuwar wannan hukumar da kafarta saboda tsoron ko ta gwamnati za ta iya rusa ta, Dr. Isiyaku Adamu ya ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai doka ce sanda aka kai majalisa aka mata karatu na farko, na biyu.
Kuma aka zo aka yi committee state, aka mata karatu na uku, mai girma gwamna ya sa mata hannu. Na saboda haka ban yi tsammani akwai wani gwamnati ya ta zo ta ce kuma ta cire ta ba, kuma an yi ne dan a taimaki mutane, ba dan siyasa aka yi wannan ba.
Masu buƙata ta musamman dai su ne ke da kashi 15 na al'ummar jihar Gombe, kamar yadda wasu alƙaluma suka tabbatar, inda ake ganin samar da wannan doka da a baya ta gagari gwamnatoci za ta inganta rayuwarsu da samar musu da ilimi da ma fafatawa a harkokin siyasa da harkokin rayuwa kamar sauran 'yan ƙasa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A yankin arewa maso yammacin Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da rabon takin zamani ga manoman rani da ke ƙananan hukumomi 23 na jihar. Wannan takin zamanin dai haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya domin bunƙasa ayyukan noma a jihohi daban-daban, musamman ma dai na arewacin Najeriya. Ga dai ƙarin bayani da wakilinmu na jihar Sokoto, Mu'awiya Abubakar Idris, ya aiko mana.
Ina farin cikin.